Tura ta kai bango. Zarata 'yan gwagwarmaya na neman 'yancin Hausa, Ahokum. Ahokum, sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. Yau muna 21 ga watan 1 shekara ta 2024. Sunana Kalthum Alimba Jitami. Na fito ne zan wa Daurawa wankin babban bargo. Ya kamata a yi maka tsirara kowa isan waye Daurawa. Daurawa, ka fito kana wasu maganganu waɗanda suke cin karo da juna. Daurawa, ai amarya idan bata hau doki ba, ai ba za a aza mata kaya ba. Ku ci a ƙasar Hausa, ku sha a ƙasar Hausa, ku yi magana da harshen Hausa, kuna cin albarkacin Hausawa. Dankali sha kushe, ana cin ka ana kushe maka. In an ce ka fito ka yi magana da harshenka na Fulatanci, wallahi ba za ka ci abinci ba sai dai ka mutu da yunwa. Ka mance a ƙasar Kano kake, ka mance a ƙasar Hausa kake, ka manta waɗanda suka gina wannan ƙasar har ka samu ka shiga, Hausawan ne da kake ci musu mutunci dare da rana. Amma kun san halina, ya kamata in saka muku Daurawa sai in yi warwara kuma ku san waye Daurawa daga ƙarshe. Bismillah ɗan ta'adda.
Ba shi da shugaba Bahaushe kwata-kwata. Ya zagi.
Da kyau. Ba shi da shugaba Bahaushe kwata-kwata, babu shakku Daurawa, tsaya in koma baya na ga a ina Bahaushe ya rasa shugabansa. A Kano da kake jalla babbar Hausa, Kano garin Muhammadu Rumfa, akwai wani sarki ana ce masa Alwali. Buga a wayarka ka gani, wa ya kashe shi? Sarki ne na Hausawa. Danginka ne, Fulani suka zo mar da ƙarya ta jihadi. Ya ce ƙaƙani mahaddacin Ƙur'ani za ku kawo mini zancen jihadi? Saboda kar a zubar da jinin al'umma, bai ɗauki abin neman sarauta ba ne ba. Ya ma fice ya koma ƙauyensa a birin-birin. Sarkin Hausawa ne, sarkin Kano. ‘Yan uwanka Fulani suka bi shi talatelin dare. Suka ɗauki masu suka yi kacaccakawa a jikinsa sai da ƙashinsa ya fito, suka sa takobi suka filla kansa. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, Muhammadu Makau a Zazzau. Ranar babbar sallah an yi kwalliya, an tafi masallacin Idi. A nan ‘yan uwanka suka farma sarkinmu, suka yi yin gunduwa-gunduwa da 'ya'yan Hausawa. Madadin masallaci da ƙanshin turaren wuta sai ƙanshin turare, sai guri i zama abbatuwa sai ƙarnin jini. Daurawa, idan maiya ta manta, uwar ɗa fa ba ta mancewa. Sarki Yunfa, wanda kakansa ne ya ba iyayenka mafaka a lokacin da suka zo ƙasƙantattu, ba Fodiyo kuke magana ba? Fodiyo ya yi ciran sumai da ɗan ƙaramin ciki ta zo ta ƙasar Hausa, aka haifi Usman. Ka ce Hausa ba su da shugabanni. Su waye suka karantar da Usman ɗin? Daurawa, su wa suka karantar da Usman? Tsaya ka ji daga bakin wanda ba Bahaushe ba. Ka ce ba mu da manya, ba mu da shugabanni. To tsaya ka ji. Wanda kuke tunƙaho ɗin da shi, la'antacce ɗan Fodiyo, wa ya karantar da shi? Wa ibe ubansa mafaka? Manyanmu ne, sarakunanmu ne. Shehin malami Umar Bawa Jangwarzo. Ba shi ibewa kakan naku mafaka ba? Wa i karantar da Ubangijinku Usman ɗan Fodiyo, ƙasur gumin ɗan ta'adda? Tsaya mu ji daga bakin da wanda ba Bahaushe ba ne ba kuma ba Fulatani ba ne ba. Domin ni duk abin da zan sai da hujja da dalili. Shehin malami, ba mu labari. Ɗan Fodiyo ya taɓa zuwa aikin haji, wa kuma ya karantar da ɗan Fodiyo ɗin? Daga ƙarshe ɗan Fodiyo mai iwa manyan da suka karantar da shi. Faɗa wa Daurawa don isan su waye suka halakar manyan Hausawa.
Karatu ba. Shehu Usmanu a wajen Gobirawa ya yi karatu, amma daga baya suka zama abokan faɗansa.
To kun ji, Shehu Usmanu a wurin Gobirawa ya karatu, Amma daga ƙarshe suka zama abokan faɗansa. Idza akramta al-karima malaktahu wa idza akramta al-la'ima tamarrada. Zan ci gaba da jin abin da kake faɗa sai a baka hujja, domin tafiyar tamu ‘yar tinƙe ce. Ku kuna magana babu ilimi, kuna magana babu hujja, mu ko muna magana da ilimi, muna magana da hujja. Daurawa, su wane ne suka halakar da manyan namu? Manyan ku ne. Tsaya mu ji daga bakin 'yar gidan jikar Umar Bawa Jangwarzo, sarkin da duk duniya an san shi. Kwanan nan kuka kashe mana sarkinmu, babbanmu ne kuka kashe. Ai ku ne kuke kashe mana manyan. Ga wata 'yar ƙaramar hujja daga bakin 'yar gidan mai martaba.
Kiran da aka yi mishi, gwamnati ta kira shi akan cewa saboda lokacin da Hillani suna tahowa suna saida mana nono, ganin suke yi kawar Sabon Birni suna da asiri, har yanzu ba su taɓa shigowa garin Sabon Birni ba. Akwai wanda suka taɓa, mutanen da suka taɓa kama matan Hillani sun zo saida mana nono, sun tsaya ga hanya suna yin fitsari cikin nono, abinda suke tunani idan muna da wani asiri ko wani abu duka su karya mu. Matansu suna ɗauka wani liket ɗinmu suna kai wa majajensu. Daga lokacin aka yi wannan kes ɗin muka hana duk wani bihillaci ko matar shi zuwa sai da nono ko cin kasuwa ko wani abu. Gwamnati ta kira shi ne akan ya sa hannu cewa a maido Hillani su ci gaba da business ɗinsu cikin gari, bai yadda ba. Ya ce bai zai aminta ba saboda 'yan gari za su iya suspecting ɗin shi, saboda me za a maido Hillanin da suke mana barna cikin gari. Hanyar shi ce ta dawowa wannan abin ya same shi, saboda zaman da aka yi da shi kwata-kwata bai yadda ba.
Daurawa, ka ji inda manyanmu kuke kashe su? Wannan ‘yarsa ce, to me zai hana ba zan sa maka muryarsa ba in tuno maka wanda a lokacin da kuka kashe shi babu wanda ya fito ma ice Allah ya ji kansa.
Ba duk mai taimako.
Kakkaru wannan hawan ka zan yi karu wannan.
Daurawa, wannan ‘ya'yanku ne suke dukan ɗanmu a gaban wannan sarkin namu da iya kuka ya ji zafin duka, ya suka ce za su haushi, za su yi abin da kuke yi ɗin, domin ku ‘yan luwaɗi ne Daurawa. Kai ka tafaran ɗan luwaɗi ne kai tsaye, domin kana ɗaurewa luwaɗi gindi, kana ɗaurewa karuwanci gindi, kana ɗaurewa zina gindi. Domin in ba kai ba abin da ya sa ka ɗaure mata gindi. Da ka fito kai magana akan wannan abun, zancen wannan yaron ‘ya'yanku na Fulani akan suna duka yana kuka suka ce ya shiru, in ba haka ba za su yi luwaɗi da shi. Kana ina ba mu fito, baka fito ka ce a'a ba, shi yasa nake zargin ka da luwaɗi, domin ban ga da idona ba. Amma in ni ce, in dai kana yi ɗan wata ranar samu ma bidiyo ɗinka, domin ina da bidiyoyinku na malamai wanda suna luwaɗi yanzu haka a hannuna. Lokaci ne.
Don Allah, don Allah ku taimake mu, don Allah, don Allah, don Allah ku taimake mu, don Allah. Don girman Allah ku taimake mu, don Allah.
Kana ƙaryar addinin Musulunci. Wannan yaron ɗan ƙarami ne, ƙafarsa an ɗaure shi da kaca, hannunsa an ɗaure, yana dan Allah dan Annabi a taimake mu. Kana ina ɗan iska a wannan lokacin ba mu ji muryarka ba, sai yanzu ka fito ka ce Hausawa ba su da shugabanni. Dan ubanka ka ɗauka Rabi'u Musa Kwankwaso ko Atiku Abubakar ko shi ɗan iskan da isa ka kai wannan aikin Sunusi Lamido Sunusi za mu yadda su zama manyan mu duk gaba ɗaya kun ci ubanku. Na ce kun ci ubanku da kai da shugabannin naka kun ci ubanku. Ka ce ka kai musu wannan maganar, ka ce ni ce nake faɗa, Kaltum Allin Baje ta mice shi Sunusi ya san nufi zikili.
Don Allah, don Annabi, don Allah, don Annabi ya yi muna da ƴan uwanmu, don Allah, da sarakunan mu na Nijar, don Allah, Allah ya da ƴan uwan musulmi. Ku taimaka mana don girman Allah. Don Allah ku yadda mu da halin da muke ciki, don Allah. In mun ka wuce gobe wallahi wallahi tallahi shikenan. Sai da kuma na aikin gahara wallahi. Don Allah, don Annabi ku taimake mu, don Allah.
Wannan yaro ne ike ce dan Allah dan Annaba a taimake su in suka wuce gobe sai mai martaba ce sai dai a yi musu gafara. Kuma haka ɗin aka yi, amma ka biyo ni a hankali ɗan ta'adda.
Don Allah ko gawa mu wallahi ba a gani. Wallahi duk ba ku taimaka mana ku ceci rayuwar mu don Allah. Don Allah, don Annabi.
Don Allah ku
A lokacin da ike wannan maganar, wannan yaron ya ce ko gawarsu ba za a gani ba, an yi rami mai zurfin gaske, an haɗa gumaguman wuta, wanda wannan yaron da shi aka ɗebo itacen, aka kunna wuta tana ci. Wannan shine bidiyo ɗinsu na ƙarshe. Washe gari aka jefa kakan a cikin wuta ya ƙone ƙurmus, shi kuma aka bar shi don ya fito ya ba da labari. Kana ina Daura? Ba mu ji maganar ka ba. Da za ka yi mana gorin ba mu da manya, na'am, ba mu da shugabanni, ba za mu taɓa yadda ba Fulatani ya zama shugaba a kanmu ba, ubanku za mu ci. Korar ku fa za mu yi Daura, ka rubuta ka ajiye. Wa'annan su Sunusi Lamiɗo Sunusin, su Rabi'u Musa Kwankwason, su Abba Riga Riga ɗin, ka gane ko, su Aminu Bayaran, duk za su zama tarihi a ƙasar Hausa, ka rubuta ka ajiye. Ai ka san tarihin daular Andalus. Na ji kana labarin abin ya nema ka ciwo, to haka za mu yi muku a ƙasar Hausa.
Ku taimake mu don Allah. Don Allah, don Annabi.
To ka sarki, yanzu me an naka bayani daga ciki?
Bayani na daga ciki, ba waɗannan mutane kaɗai ba, duk Najeriya, duk Najeriya musulmi, ina kira gare shi, shi taimaka mana ga halin da muke cikin yanzu.
Kaji, wannan sarkinmu ne ya ce ba iya 'yan uwansu ba, duk Najeriya musulmi su taimaka. Kana ina Daurawa? Ba mu ji muryarka ba, ɗan ta'adda, miƙiyin Hausawa na gidan iska, miƙiyin Hausawa na gidi, kai ɗan iska ne.
Wallahi iyakanmu yau in buƙatar nan bata biya ba, gobe ko muna roƙon gafara ga kowa Najeriya da Nijar inda ƴan uwanmu suke.
Dama can kuke da yan uwa ku?
To kun ji, a lokacin nan an hura wutar da za a jefa shi a ƙona shi. Kana ina Daurawa? Ban ji maganar ka ba a wannan lokacin. Zan ci ubanka in ka ƙara fitowa kai magana akan Hausawa. Ɗan iska, ka je ka gyara gidanka, ka je ka hana matarka maɗigo. Ku daina cin mutuncin mutane waɗanda suka raunana, kuna ɗaurewa Fulani gindi. A Kano ana zina, ana luwaɗi, ana maɗigo, ana zina da matan aure, hatta ejojin matan aure kai ka san su. Ai kwanan nan aka yi taro na 'yan maɗigo, ka ce ba za ka iya magana ba saboda matan manya ne suke maɗigon. Ɗan iska, kana jin tsoron 'yan maɗigo da 'yan luwaɗi da karuwai, kana jin tsoro kai magana a kansu, amma ba ka jin kunya kai magana akan Hausa. Ubanka za mu ci. Ubanka za mu ci. Duk wanda ya taɓa Hausa sai na taɓa shi.
Muna da ƴan uwa can.
Wannan shine sarkin da kuka kashe. Kun ce ba mu da sarki, muna zagin kowa da kowa. In ba mu zage ku ba, me kuke so mu yi muku? Mu tafa muku? Kuna haɗa baki da 'ya'yanku Fulani ku ɗauki makami ku ba su a kashe mu. So kuke mu dafa muku? So kuke mu tafa muku mu ce ku mutanen arziki ne, ku muƙiyanmu ne. Ku muƙiyanmu ne.
Ba shi da shugaba Bahaushe kwata-kwata.
Ƙwarai da gaske. Ai kun kashe.
Ya zagi sarki, ya zagi malam, ya zagi mai ilimi, ya zagi mai kuɗi.
Da kyau. Yanzu za mu ji me isa muka zagi sarki, me isa muka zagi malam. Za mu ji me isa muka zagi sarki.
Ni abin da ya bani tsoro shine akwai report ɗin da aka ba da na Zamfara. Report. Kuma wallahi ina da shi. Kuma na karanta. In kana neman babban tashin hankali, ka karanta report ɗin nan. Report ɗin abin da yake cewa da wani suna aka faɗa, da sarki wani, da sarki wani, da sarki wani, da hakimi wani, da hakimi wani, da dagaci wani, da saurayi wani, da budurwa wance, da ma'aikacin gwamnati wani, da ɗan majalisa wani, wallahi sunansa aka faɗa. Dukkan su suna da hannu dumu-dumu, suna da alaƙa dumu-dumu, suna da rawar da suke taka dumu-dumu wajen ta'addanci a Zamfara. Amma ga rahoton nan, waɗanda suka yi jagoranci rahoton nan manya-manyan jami'an tsaro ne wanda suka yi ritaya da gogaggun ma'aikatan gwamnati. Amma abin mamaki, har yanzu report ɗin nan an kasa fito da shi fili, an kasa ƙaddamar da hukuncin da ya kamata a ƙaddamar. Shi ya sa ga Zamfara nan gwammajiya da yau. Kullum gwammajiya da yau. Ka mahaukaci aka ce mahaukaci ka warke, ya ce eh ina nan amma kamar jiya. Shi ke faruwa a Zamfara.
Shi ke faruwa a jihohi daban-daban.
To ka ji abin da ya sa muke zagin sarakunanku? Allah ya tsine wa sarakunan Fulani, Allah ya ƙasƙanta sarakunan Fulani, Allah ya wulaƙanta sarakunan Fulani. Yanzu muka fara zagin su. Domin su suka ɗaura gindin ake mana kisan ƙare dangi. Ga hujja nan na kawo. Ka ce muna zagin sarakunanku, muna zagin malamanku. To tsaya mu zo mu ji me isa muke zagin malamanku.
Sarkin musulmi. Ko kun fahimta? To an sa hadda sarkin musulmi. To sarkin musulmi jama'a yana daga cikin waɗanda ke ha'inta musulmi ba ku gane ba. Akan dukkan munasaba da ta taso sai an haɗa da shi wajen a ha'inci musulmi. Don haka ba amini ba ne akan duk abin da zai zo ya faɗi. To haka nan su Ɗahir Bauchi, haka nan su Dr. Ahmad ɗan gidan Gumi, waɗannan duk bulk of macuta ne, dukkansu waɗannan 'yan iska ne, macuta ne waɗannan gaba ɗayansu. Babu wani wanda kuɗi ba sa juya mishi alƙibla. Waɗannan guda uku, da sarkin musulmi, da Ɗahir Bauchi, da Dr. Ahmad ɗan gidan Gumi, duk waɗannan kuɗi na juya su. Da haka waɗannan ba amintattu ba ne a wurinmu da wai har za su fito su yi magana, shikenan wai maganarsu ta zama hujja.
Daurawa, ka ji abin da ya sa muke zagin malamanku? Malamanku 'yan iska ne, kuɗi yana canja su. Ya kamata ku san ko su malamanku su waye. Ku 'yan iska ne, fasikai, mazinata. Fasikai ne ku, ga hujjata.
A lokacin su kansu yan izala da suka bi musu Alhaji Usman duk jikinsu ya yi sanyi. Yace arnan banza, arnan wofi, ana maganar musulmi, wai baka izini kai magana. Alhaji Hamisu dan Kabadu, to Malam Awwalu, mu je mu zauna lafiya. Nace Alhaji kai mana shiru. Me za ka gaya mana? Tun muna yara shehu ne ke zuwa suna cin matanka a cikin gidanka. Malam sa Alhaji Usman su kan suka shiru.
To kun ji abin da ya sa muke zagin ku, mazinata ne ku da kuma matanku na aure. Kai ka je gurin matar wani ka yi zina da ita, kai ma wani izo yi zina da matarka. Shi yasa muke zagin ku. Allah ya tsine muku albarka, Allah ya kaskanta ku, Allah ya wulaƙanta ku, Allah ya tozarta ku. Tun daga kan kakanku Kasur Gumin ɗan ta'adda ɗan Fodiyo, har ya zuwa Bello, har ya zuwa Abdullahi Gwandu, har ya zuwa Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto, har ya zuwa kai kanka, har ya zuwa Bin Usman, Abdallah Gadon Kaya, Yahaya Jingir, dukkanku, Sunusi Lamido Sunusi, Rabi'u Musa Kwankwaso, Atiku Abubakar, ‘Yan Rufa'i, kai Fulani, malamanku, sarakunanku, 'yan siyasarku, mazanku da matanku, yaranku da manyanku, Ubangiji Allah ya tsine muku albarka, Allah ya kaskanta ku, Allah ya wulaƙanta ku. Yanzu na fara. Lokacin da kuke ci lalai ya wuce. Tsaya mu ji tsinanne sarkin naku da kuke ce sarkin musulmi ko? Tsaya mu ji, tukunna ma shi mutumin kirki ne, ba ni labarinsa shehin malami.
Mutumin banza ya ce ni ban san abin da nika yi wanda ba tare da sarkin musulmin ku muka yin sa, duk abin da muka yi tare da sarkin musulmin ku muka yi.
To, ka gani.
Haka wallahi ya kace musu.
Ka gani ko? Kaga ɗaya buwan gama babban babban mugun abu na.
To don Allah wace kunya ta wuce mana haka, Kirista ya ce duk abin da ya tare da sarkin musulmin mu ya kai, kuma haka na tare suka zanna su sha giya, Tare suka bi dan mata, suka aiko mai mata hotel yana kwana da su.
Tare suka zauna. Allah shi muna ba.
Sarki ko da wargi dai an kace ma sarkin musulmi ya kamata ka sha giya ko da wargi.
To don ubanka Daurawa, wa'annan su ne malamanku, su ne kuma sarakunanku, kuma 'yan siyasar taku da kuke jin haushi in an zage su. Su waye 'yan siyasar taku? Hmm? Su waye? Ka faɗa min su waye 'yan siyasar taku. Tsaya ka ji abin da 'yan siyasar kuka suka ɗaura gindi ake mana. So kuke mu tafa muku?
Sun zo sun yi zina da matanmu, sun kashe yara, sun kashe manya. Mu nan Sakkwato, Bello Turji wuta ya kunna ma mota, mutane na daɗewa ana ji. Wai wannan aka cewa wai a naɗa kwamiti a zo a zauna da shi, a yi sulhu da shi, a bashi.
Don ubanka Daurawa, kana ina a lokacin da ake zina da matan aure a masallaci, a lokacin da aka ƙona Hausawa da ransu, a lokacin da aka ƙona yara da ransu, a lokacin da aka ebi 'ya'yan Hausa aka zuba wa karnukan Fulani, a lokacin da aka ɗauki ɗan Bahaushe aka dafa aka ce Hausawa su ci ba su ci ba aka kashe su? Don ubanka kana ina? Shege da ido kamar an shashshaƙe ka. Ta kamata ishe ka, ka fita ta nan, matarka ta shiga da maza ta nan, ka kalli 'ya'yanka suna kama da kai, shashashan banza.
Za ka kawo mana zancen wai Hausawa ba su da shugabanni? Mu mu muke da shugabanni, domin a yanzu Bahaushe yaro ɗan shekara 9 wallahi ya fi ka daraja, domin ba ma sata, ba ma zina, ba ma luwaɗi, ba ma maɗigo. Kun sa mu a talauci da ƙasƙanci da wulaƙanci, kun hana mu ilimi, amma kuma duk da haka mun fi ku daraja, mun fi ku mutunci. Zan zo ne magana akan zancen makaranta, zan tona muku asiri. To tsaya mu ji manyan da kuke cewa ba mu da su.
Za ta yadda a ci gaba da ba 'yan ta'adda kuɗi ba, don wasu gwamnoni na amfani da maganar sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi. To matsalar da mun ka samu, akwai manya da sun ka samu mukamai ga gwamnatin tarayya wanda wallahi ko kaso ko ka kaso akwai kabilanci cikin waɗanda aka yi da ta'addanci Najeriya.
Ka ji ko ɗan ta'adda? Akwai wasu manya da suka samu mukami a gwamnati, ko a yadda ko kar a yadda akwai ƙabilanci a cikin ta'addancin da ake a Najeriya. Kenan ƙabilanci kuke mana kuke kashe mu, sai mu nannaɗe hannu ɗan ta'adda. Bakin ka baya ɗoyi? Idan nan naka akwai baƙin ciki. Ina tsammanin assignment ɗin da Rabi'u Musa Kwankwaso ibaka na ragewa Hausawa tukunna zan zo na yi magana a kai na musamman, wannan zan yi maka magana a kai. Yanzu maganar shugabanni kawai nake yi. Shehin malami, mun ji labari ka ce ko a so ko kar a so akwai ƙabilanci. To suwa suka ɗaura ƙabilancin ake kashewa ƙabilar Hausa?
Wasu sun yi tsaye ba za a yaƙi 'yan uwansu ba.
Suwaye?
To ku faɗa musu su bar kashe 'yan uwanmu.
Ƙwarai.
Na ji kwanan baya ƙungiyar Miyetti Allah ta ce a yi zama da ita, ta ba da wata kaza ta'addanci zai zan tarihi Najeriya. Don Allah kuna da sai ga harkar 'yan ta'adda kun ka bari suna kashe mu, ba ku yi musu magana sai an yi zama da ku.
Daurawa, manyanku da kuke faɗa su ne suka ɗaura gindi ake kashe mu. Ina tsammanin nan gaba in za ka yi magana akan Hausawa za ka yi taka tsantsan. Manyanku 'yan ta'adda ne, shugabanninku 'yan ta'adda ne, sarakunanku 'yan ta'adda ne. Duk da haka da kake cewa mun zagiwa mun zagiwa, to tsaya ka ji, domin na ji ka yi wata magana.
Isa aka bashi ki tafa gani a duniya, ba wanda yake masa plan ya hau. An ba shi ƙasar noma ya ƙi amfani da ita. An ba
Mutsiyaci, Allah ya tsine wa uwar da ta haife ka albarka. Ba ka da labari a Zamfara da Sokoto da Kebbi da Katsina da Neja da Kaduna, Bahaushe bai isa ya noma ma a gonarsa ba, an mai da shi kamar bawa, amma an dawo da noman gandu. Ba ka da labari sai Hausawa sun yi noma Fulani su zo su ƙone abincin. Ba ka da labari Fulani za su zagaye kasuwa su ka harbi kan mai uwa da wabi. Wannan akwai mutsiyaci. Ci gaba.
Shi ma'adinai ya kasa ciro su. An ba shi
Ba a kan ma'adanan ba don ubanka kuke kashe mu don kuna so ku kawar da mu ku ebi ma'adanan. Ka ce an ba mu shugabanci mun kasa. A'a, ba mu kasa ba, domin ba a ba mu ba ma. Wani irin shugabanci? Shugabanci hatta na limanci an hana Bahaushe. Za ka faɗan masallaci guda uku ƙwarara a Kano Hausawa ne suke limanci? Babu. Kun karɓa masallatai. Local government, chairman Fulani, masu unguwanni Fulani, digatai Fulani, hakimai Fulani, sarakunan yanka Fulani, gwamna Bafulatani, mataimaki Bafulatani, kwamishinoni Fulani, sanatoci Fulani, 'yan majalisu Fulani. Don ubanka wani shugabancin aka bamu muka ki? Yanzu dai za mu nema. Dama shi shugabanci ba a neman sa a kwance, fusgarsa ake, za mu fusga daga hannun iyayen gidanka tsinannen albarka, kuma kai za mu fara ta saƙiya waje. Ci gaba.
Shugabanci ya ɗauka ya ba wani.
Ƙarya kake.
Duk abin da Allah ya ba shi ya rena. To shi yasa
Ai ƙarya kake. Bahaushe zai wa Ubangiji godiya, domin Bahaushe zai goge takalmi yankan farce baya sata, inda 'ya'yanku kun gansu can a jeji suna garkuwa da mutane suna karɓar kuɗi, inda Bahaushe za a karɓi dukiyarsa, a karɓi gidansa, a karɓi gonarsa, amma ba zai sata ba, ya kwamaci izo idako ko igugar takalmi ici halal. Mutsiyaci. Ci gaba.
Ba plan ne. Yanzu misali wanda zai plan, 100,000 ne take shigo masa. Sai ya lissafa inda 'ya'ya biyu gare ni da mace ɗaya, 100,000 nan zai ishe ni. To kaga wannan shine plan.
Ku kula Hausawa, a nan so ake a hana ku haihuwa. Duk wannan maganar da ike iligwigwita muku ciki, ku rasa yadda da kanku, sai kuma a ce ku daina aure. Yanzu ana so a plan Bahaushe a auri Mace ɗaya ya haifi ɗa ɗaya ko biyu, to kar ku amince. Hausawa, zan zo in muka maganar rigakafi da polio da abin da Rabi'u Musa Kwankwaso da Ado Bayero suka yi mana a Kano. Zan kawo muku labari. Wannan iya magana ce ta martani, zan kawo muku bidiyoyi da hotuna a gaskiyar mai ifaru. Ci gaba ɗan ta'adda.
Sai ce to matarsa ki tsaya a nan, sai in mun samu ƙari sai mu ci gaba. Kaga yana da plan ɗin hanyar shigowa, amma wani bai da plan ɗin shigowa kuɗin. Ko ya rage 'ya'yan, shi kansa ma ba zai iya riƙe kansa ba. Ba 'ya'yan ne matsala ba, shi ne matsala.
To kun ga Hausawa, ku kula, ba 'ya'ya ne matsala ba, kai ne matsala, kai Bahaushen so ake a goge ka, a ruguje ka, a shafe ka kamar ba a yi ka ba. Hausawa, abin da ake so a yi mana kenan. Ina kiran duk wani Bahaushe ka auri mata huɗu ka haihu. Akwai ƙungiya wacce Abdallah Gadon Ƙai yake jagoranci, duk matasan nan da kuka gani na social media suna da mata hurhuɗu, suna haifar 'ya'ya ba iyaka, dan ana so a canja ya zamanto Fulani su ne majority. Mu kuma ana so a hana mu aure, ana so a hana mu haihuwa, ga kuma allurar rigakafi da ake sa mana wani abu, ga kuma wata allura da ake wa yara in suka yi shekara 12 don kar su haihu. Don haka sai ku buɗe idonku. Zan kawo wannan labarin dalla-dalla, wannan sharar hanya nake yi. A wannan satin gaba ɗaya zan ka magana a shi wannan ɗan ta'addan ne, domin su wa'annan malaman da sarakunan gargajiya da 'yan siyasar Fulani su ne suke nema su ruguje musu, rushe musu, goge tarihinmu.
Sannan 'ya'yan kuma bai ɗora su ba akan yadda za su zama su fita daga cikin matsala ba. Mu ne fa kaɗai za ka ga mutum.
To, ya ce 'ya'ya ba a ɗora su yadda za su yi akan matsala ba. Wanne 'ya'yan? Ai 'ya'yanmu mun yi wa Allah godiya. A gaskiya Daurawa, da ka san abin da zan mayar maka martani a maganar nan da baka yi ta ba. Da baka yi ta ba. Tsaya nuna maka wani abu guda ɗaya da zan ke so in ja maka hankali. ‘Ya'yan da kake faɗa, tsaya mu ji ‘ya'yanku na Fulani, mu ji ‘ya'yanmu na Hausawa.
Ok, kace in giya na leda ne zaka sha, amma ba za ka sha na leda na kwalba ba. To yanzu da azumi ya yi kusa ya zaka yi?
Ai ni ba na yin azumi.
Ah, ba ka yin azumi? Kai musulmi ne ko kai kiristan ne?
Ni Fulani ne.
Kai Fulani ne?
Eh.
Kai ba musulmi ba ne, kai ba kiristan ba ne, kai Fulani ne.
To, wannan ɗanku ne, ɗan shekara 7 da taba a hannunsa da giya, yana in giya ta kwalba ce zai sha. To tsaya mu zo mu ji ɗan Hausawa shi kuma me kuka yi masa, me ike so in ya girma.
Kai asalin ka ɗan wani gari ne?
Magami.
Magami? A ina a Magami?
Inda muke. Ilota.
Ilota? Ilota? Wani gari ne a Ilota can cikin Magami?
A'a, ƙauye.
Ƙauye ne?
Eh.
Ok, me yasa ka baro gari?
Don saboda ina kallo an kashe babana, kuma sai na ɗauki fansa da yadda Allah.
Kana kallo an ka kashe babanka kuma sai ka ɗauki fansa.
Eh, kuma Allah ce.
Amin. Ni ma na ƙara
cika min burina.
Amin.
Amin, amin. Ni ma ai na baka goyon baya, insha Allah sai ka ɗauki fansa. To ya an kai?
Allah ce, Allah sa ana rabo.
Amin.
Ya an kai an ka kashe?
To, Daurawa, ka ji ‘ya'yanku na Fulani, ka ji ‘ya'yanmu na Hausawa. Ka ga a gabansa aka yanka ubansa, amma ba taba a hannunsa, yana zaune a cikin nutsuwa, a cikin hankali, yana magana ta hankali. Ko kuma naku ‘ya'yan da kuke ce suna da tarbiyya, ga giya a hannunsa, ga taba a hannunsa, an tambaye shi, an ce musulmi ne ko Kirista, ya ce shi Fulani ne, baya azumi. Dan Allah, suwa suka fi wa ‘ya'yansa tarbiyya ta gari? Tsaya mu ji duk wannan cece kuce ɗin da kuke. Shugabannin naku me suke yi? Me suke yi shugabannin naku? Abin da nake so ku gane, 'yan siyasar ku da sarakunan ku, kun gane ko? Dukansu 'yan iska ne, manyan naku da kuke tunƙaho kuna da su. Tsaya mu zo mu ji a gurin shehin malami Bello Yabo, su waye manyan Fulani?
Wallahi ni da ma ba ni cikin salafiyar 'yan daudu. Don kun ɓata lokaci.
Na san kai Daurawa da kai ɗan Shi'a ne, ka yi auren mutu'a har ka gode. Labarin da muka ji, kana Shi'a a rana ɗaya sai ka auri mata huɗu ko biyar.
Kowace kai awa 1 da ita, bayan ka ga mai mata barbara ku rabu shi kenan. Dama auren kafin ayi an yi a ka'ida, zan aure ki na awa 3. Ka sha yi wa mata barbara da sunan auren muta'a. Kai ɗan shi'a ne, cikakken ɗan shi'a ne, sai da ka goge da shi'a sannan kuma ka koma izala, ka kuma ka koma salafiya. Yanzu kai ɗan salafi ne. Shi yasa kuka kori Bello Yabo daga cikin salafiya, domin shi baya luwaɗi, domin ku ƴan luwaɗi ne. Shehin malami, ko na yi ƙarya, me yasa suka kore ka daga salafiya?
Wallahi ni da ma ba ni cikin salafiyar 'yan daudu. Don kun ɓata lokacin ku cewa wai kun kori Bello ya Bello ya ba sai ya sa mana ji na salaf. Salaf ɗin wa? Salaf ɗan daudu as-salafi. Ɗan daudu wanda ke kwanci a ci shi a bashi kuɗi. Ɗan daudu wanda 'yan daudu suke ciki, salafiyar 'yan daudu har sai an kori Bello Yabo. Wallahi ne da ɗaya ban shiga ba. Wallahi ni da ma ba ni cikin salafiyar 'yan daudu. Don kun ɓata lokacin ku cewa wai kun kori Bello ya Bello ya ba sai ya sa mana ji na salaf. Salaf ɗin wa? Salaf ɗan daudu as-salafi. Ɗan daudu wanda ke kwanci a ci shi a bashi kuɗi. Ɗan daudu don ana tuwa ma addini asiri, to ku bari in buɗe ta duka. Ba maganar salafiya ake wa waɗancan ba, maganar su zan mutane ake musu. Ɗan daudu mutum ne. Ka zo kana buɗan munta ana cin ka ana ba kuɗi, ka zo kana salafiya wa. In yara ba su sani, mu ba mu sani ba. Dan neman katon banza.
Da za ka kare kanka ka yi shiru, da ya fi maka. Ku 'yan luwaɗi ne. Ɗaya ku ji 'ya'yanku abin da suke. Ku Fulani me kuka zama yanzu a ƙasar nan?
Shegen ɗa.
Ku shegun 'ya'ya ne.
Sannan abu na gaba da ke nuna ba 'yan sa kai ba ne, yanzu zan tambaye ku kunan da aka tare da ni. Wace hanya nan dai Northern Nigeria nan ne banditry ya yi kamari ko? Da yake yanzu ya watsa ko ina ma, amma dai na a asali ne. To wace hanya kun ka san 'yan sa kai sun tare suna satan mutane? Wace hanya? 'Yan sa kai ba Fulanin daji ba, 'yan sa kai. Wace hanya ta wani gari kun ka san 'yan sa kai sun tare suna kama mutane? Eh? Babu. Suwa an ka sani da taron hanya suna kama mutane? Fulani. To cikin maganar sun ka ce sai mun hana ba Bello ya ba yawo Najeriya. Ni ce to shi ya nuna ba 'yan sa kai ba ne.
To hatta Bello Yabo da ubansa ba Fulatani uwarsa ba Haushiya, akan yana faɗar gaskiya ba su ƙyale ka ba. Dan ubanka ka taɓa fitowa ka yi magana akan 'yan ta'adda? Mutsiyaci, fasiki, ɗan luwaɗi wanda kake ɗaurewa 'yan maɗigo matan iyayen gidanka gindi.
Don 'yan sa kai ba su hana ma kowa yawo ba, su ke hana yawo? Fulani don suka taron hanya, su ne ɓarayi, su ne bandits, su ne kidnappers, su ne armed robbers, su ne murderers, su ne rapers, su kama mata su yi raping ɗin mata, duk su ne. Wai ba Fulatani adda wannan kirarin. Kai, fulanci ya yi ƙasa.
Har abada a haka zai ƙare. To kana zancen manya, tsaya in koma in ga manyan ku wanne aikin suke wa Najeriya. Daurawa, baka san da wacce kake magana ba, da kai da dukanku. Tsaya mu ji manyan ku da kuke da manyan na Fulani. Wa irguza tattalin arzikin ƙasar Najeriya? Wa ya ruguza shi? Wa irusa shi? Ku ne. Ga hujjata.
Daga cikin abin da ya kashe shugaba 'Yar'Adua shine hawan jini. Abokina mai bashi shawara na musamman akan harkokin shari'a lauya ne, ya ce lokacin da ya je ya same shi akan kuɗin wutar lantarki da aka cinye, ya ce da ya ɗaga kai ya kalle shi, ya ce sai sun kui da kai. Ya ce sai ɗauka nazari ne irin na manya, sai ba shi wuri. Ya ce yana fita aka ce ya suma, shine aka rahala shi aka yi Saudiya da shi. Dawowar da bai yi ta cikin lafiya ba kenan har ya mutu. Heart attack. Me yasa? Saudiya ta ba da kaza, ta ba da falwaya, ta ba da transformer, ta ba da kaza, ta ba da kaza, ta ba da kaza. Sai aka ce mishi ga kaya sun tabbata, ya ba da kuɗin aiki. Naira biliyan 11 ya ɗauka ya bayar. Suka kasafta tsakanin sanatoci da commissioners waɗanda suke wakiltar zones da wasu manya, suka rabe ta gaba ɗaya.
Me ya faru da aka rufe su a cikin prison? Kwana nawa suka yi? Kuma suwa suka shige gaba aka fito da su?
Kwana nawa suka yi a gidan prison da aka kai su? Kwana 28. Manyan sarakunan ƙasanmu na musulunci da Ke wakiltar Ɗan Fodiyo, su suka je suka kama Sarkin Katsina, ya kama musu kafa, aka je aka roƙi a sako su, yaran su ne. Shikenan, ta ƙare. Ina wanda suka cinye kuɗin 'yan sanda kwanakin nan na fensho? An sako shi shekaran jiya, yau kwana 4. Shikenan, magana ta ƙare.
La'anatalla alaik wa la'anatalla ala dhurriyyatak wa la'anatalla ala kull insan yakrah al-Hausa. Allah sai ya ƙasƙanta ka, Allah sai ya wulaƙanta ka, Allah sai ya tozarta ka. Kuma nufin da kuke za ku rage rawan Hausawa, kun kashe, kun yanka, kun ƙona, yanzu kuma za ku fito da zancen abubuwa. Zan zo in yi warwara akan wannan zancen da makarantu na 'ya'yanku na Fulani da kuma abin da kuke so ku yi wa Hausawa don su daina haihuwa, da kuma kisan ƙare dangi, da kuma rigakafin da Ado Bayero da Rabi'u Musa Kwankwaso suka ɗaura gindi aka yi wa al'ummar Hausawa. Zan biyo baya, wannan ne maka martani ne. In ka ƙara, akwai abin da zan tona maka asiri a ƙasar nan, sai an jefe ka. Ka rubuta ka ajiye.